Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ƙaddara ce kashi na 31. Sai ya ture ta ta faɗi zaune, wanda tuni idanunta suna bulbular hawaye baƙin ciki. Haka ta buɗe jajayen idanunta ta sauke su a kansa. Gabansa ne ya faɗi domin wani abu ya ji ya yi mugun tsarga masa tun daga gabar yatsar ƙafarsa har tsakiyar kansa. Iskar bakinsa ya busar a kan fuskarta, wanda ya sanya idonta ya kaɗa ta lumshe su, sai kuma ta sake buɗe su ta ci gaba da kallonsa. Cike da tsantsar mamakin mugayen kalami da ya gaya mata. Miƙewa ya isa bakin ƙofa, ya sanya key, sai ya dawo ya iso inda take ya kama hannunta. Ya ɗaga ta miƙe tsaye ya ja ta zuwa gado. Ya tunkuɗa ta faɗa, sai ya shiga kicin ya zare kayansa. Babu inda jikinta bai kaɗawa, ta rumtse ido tare da sadaukarwa don ta san babu mai cetonta sai Allah. Akram ya kashe wutar ɗakin ya dawo ya hau gadon ya soma juya ta tamkar waina. Babu saƙo ko ɗan aiki na ma'aurata wanda zai motsa nata sha'awar. Haka ya auka mata ya biya buƙatarsa son ransa. Tun tana kuka da ƙarfi har ta koma na zuci. Iya wahala da galabaita ta yi, wani irin mamakin take yi. A da da ta san shi mutum ne mai sauƙin kai ga taimako, amma me ya sauya shi lokaci guda haka? Ko dai ba Akram ɗin da ta sani ba ne? Zuciyarta ta yi ta tambayar ta, babu amsa. Akram yana gamawa ya miƙe ya kunna wuta, ya faɗa bayi ya yi wanka tare da alwala ya fito. Ya maida kayansa kana ya buɗe ƙofa ya fice ya bar ta kwance tana fidda zallar ƙwallar azaba. Fitan shi bai fi minti 8 ba, su Umma suka dawo. Tana aje kayan da suka siyo ta faɗa ɗakin. Tun a bakin ƙofar take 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 jin nishin kukanta. Cikin sauri ta isa bakin gadon tana ƙoƙarin yaye mata bargo ne. Safina ta yi saurin riƙewa. Ta ƙara fashewa da sabon kuka. Nan take Umma ta fahimci komai. Ajiyar zuciya ta saki tare da tsantsar jin ɓacin ran abin da Akram ya yi. Tana ta kafa kafa da ita ne sai sun koma ta tare kafin zai kuma samun Safinar. Amma ashe fitan ya samu hanya. Guntun tsaki ta ja ta wuce toilet ta haɗa mata ruwan ɗumi ta dawo ta ce ta tashi ta je ta yi wanka. Ba musu Safina ta lalubo towel ɗin da ke kan gadon ta ɗaura kana ta sako a hankali tana jan ƙafa ta isa toilet. Umma ta shiga duba gadon bata ga jini ba, sai ta sauke ajiyar zuciya da alama bai mata na ƙarfi ba. Sai ta fice don ta haɗo mata ruwan ti ta sha. Safina ta gasa jikinta sosai kamar yadda Umma ta nuna mata da farko. Sai da ta yi ruwa biyu kafin ta yi wankan tsarki ta fito. Ta shirya cikin riga da wando na Pakistan ta ɗaura ɗan kwalin gyalen sannan ta zauna kan kushin tana mai da numfashi. Dan gaba ɗaya jikinta babu ƙarfi. Umma ta zo ta kawo mata tea da take away na abinci. Da ƙyar ta iya shan tea ɗin ta samu ta yi sallah a daddafe. Ta koma ta kwanta cikin ƙanƙanin lokaci. Barci ya ɗauke ta. Cike da tunani barkatai. Ganin ta yi barci ya sa Umma ta koma ɗakin su. Ba ta yi yunƙurin faɗa wa Abba ba. Ta bari sai sun koma gida yadda za ta ji daɗin hukunta Akram a kan Safina. Dan ba za ta ɗauki wannan iskancin ba. Washe gari. Da safe suka fito harabar asibitin gaba ɗaya da kayansu. Shiga doguwar riga Safina ta brown colour ta yane kanta da gyalen kaya. Akram manyan kayan sanya shadda ash colour ya sha aiki da farin zare tare da sanya hula baƙin dara da takalmi kwabashu baƙi. Sai ƙamshi yake zubawa sai dai fuskarsa babu walwala. Abba shi ma manyan kaya ya sanya har da malam malin, daga gani dai mutanen Najeriya ne kuma Hausawa. Umma Atamba ta sanya da hijabinta cream colour. Haka suka yi bankwana da likitocin asibitin tare da mutanen ciki. Suka shiga motar asibiti aka wuce da su airport. Suna isa ba jimawa suka shiga jirgi tare da kayansu. Safina tana kusa da Umma, Akram kuma yana kusa da Abba. Haka jirgin su ya lula sararin samaniya zuwa ƙasar Najeriya. A Lagos jirgin su ya sauka. Abba ya kira ya sanar da Sababa. Nan da nan suka shirya suka isa filin jirgin Kaduna don jiran isowarsu. Ba ɓata lokaci suka ƙara shiga wani jirgin da zai sada su da Kaduna. Minti 30 jirgin su ya sauka, suka fito aka gama duba kayansu. Kana suka rankayo zuwa waje. Safina ta ja gyalen kanta ta ɗan rufe fuskarta. Ai a sittin Mina da Tima suka rugo suka rungume Umma suna murna har da kuka. Su Abba suna dariya, Amir kuwa ya isa wajen Akram ya rungume shi yana murna. Akram ɗin ya ɗan saki fuska amma a zuciyarsa yana jin wani iri game da amininsa. Haka suka isa wajen mota Umma ta kamo hannun Safina suka shiga baya a tare da Stima. Dukansu suna mamakin ganinta sai dai babu wanda ya ga fuskarta ko ya tambaya game da ita saboda murnar dawowarsu lafiya ya cika su. A jere motocin suke tafiya guda uku, na su Umma daban, Abba da Baba Kamalu da Abban Amir daban, sai na su Akram, Amir da Umar, yayan Abida, nasu suma daban. Duk direbobi ke jan su. Suna isa gida suka tadda su Mami, Ami, Mama, Anti Mimi da yaranta Abida, Humaira. Suna tsaye cirko-cirko suna jiran isowarsu. Bayan motocin sun gama fakin ne duk suka fito da gudu. Humaira ta rugo ta je ta rungume Akram sai ta fashe da kukan murnar ganinsa. Haka ya shiga lallashinta yana buga bayanta akan ta yi shiru.
Zame jikinta ta kama hannunsa suka wuce babban falon Abba gaba ɗayansu. Da suka zauna suka shiga gaisawa da barkan samun nasarar aikin da aka yi wa Akram. Safina dai tana gefen Umma ta kasa cewa komai don wani faɗuwa gabanta yake yi. Jin murya Amir da ta yi tun a airport. Tsoro ya gama cika ta, tana addu'ar Allah ya sa ba shi ba ne. Mami ce ta ce cikin kulawa, "Hajiya, ina kika samo mana ɗiya? Na kamar tare kuke." Murmushi Umma ta yi ta shafa kan Safina ta ce, "Safina, ki buɗe fuska ki gaida iyayenki da yayinki kafin an jima mu gabatar masu da ke." Safina ji ta duk jikinta yayi sanyi, shi ko Amir a kafe ta yi da ido jin an ce Safina, duk ya ƙosa ta buɗe fuska ya tabbatar da wace ce yake zargi. Cikin sanyin jiki Safina ta zare mayafin fuskarta, ta ɗago kai cike da fargaba. Aikan ka ce mi? Amir ya miƙe a zabure yana ambaton sunanta. Tuni ta kai kallonta gare shi, tana kallonsa ita ma cike da tashin hankali. Ai su ma su Tima sunanta suka shiga kira, sun gane ta sosai. Sai falon aka shiga kallon kallo, tsaki Akram ya ja miƙe ya bar falon ba tare da ya ce uffam ba. Sai duk kallo ya koma gunsa har ya fice a falon. Mami ce ta katse shirin da kallon Amir ta ce, "Amir, lafiya dai ko?" Koma ya zauna yana sosa ƙiya. Tima ce ta bata amsa da cewar, "Mami, ita ce fa Safina 'yar gasar kyau da take Abuja, wacce yayi Amir ya ce yana so." "Ikon Allah, Hajiya, ina kuka samo mana mugun iri har kuka kawo ta gidan nan?" Cewar Amin Amir tana kallon Umma. Da yake Safina bata ɓoye wa Umma komai ba, sai dai labarin soyayyarta da Amir ne ba su sani ba, kuma ma ba san ita ce yake so ba. Murmushi ta ce cikin nutsuwa, "Safina ba mugun iri ba ce, don yarinyar kirki ce. Kaddara ce ta kai ta inda kuke magana, don haka ma ki mai da wannan zancen dan ta zama surukarki." A zabar Ami ta miƙe, "Allah kyauta, bana fatan wannan ranar." Tana cewa haka ta yi hanyar fita falon. To ai ko sai dai ki haƙuri, domin Safina tuni ta zama matar Akram. Dole kuma kowa ya karɓe ta a matsayin 'yar familin nan, babu wanda ya isa ya takura mata. Cewar Baba Kamalu. Ai ba Ami ba, hatta ma sauran mutanen falon sun sha mamakin furucin Baba Kamalu. Ami tuni ta juyo cike da tashin hankali tana mamaki. Ta ma kasa cewa komai, sai dai ta ja ta tsaya. Amir kuwa miƙewa ya tsaye cike da tsantsar tashin hankali. "Baba, Safina ita ce matar da nake mafarkin zan aura fa. Ta yaya ta zama matar Akram? Don Allah kar ku min haka, ina son ta sosai." Ainihin ma mamakin ne ya kuma cika mutanen falon. "Kai dalla, ba ma son shashanci, maza fice min da gani. Safina matar Akram ce, kar na ƙara jin wani kalami ya fito daga bakinka." Cewar abbansa cikin ɓacin rai. Abba ne ya ce, "Duk ku yi haƙuri, zancen ba na tashin hankali ba ne. Zuwa anjima in komai ya daidaita, za mu zauna mu tattauna don mu warware wannan maganar. Yanzu kowa ya je ya natsa kafin anjima, insha Allahu. Hakan ma ya fi, ke Safina tashi mu je ki ci abinci ki huta." Cewar Umar ta miƙe tana mai gyara mazaunin hijabinta. Haka duk matan da yaran suka bar falon, kowa da sake-sake a ransa. Kan ma Amir da yake jin wani zazzaɓi-zazzaɓi yana barazanar kama shi. Ko da ya isa sa ɗin Umma ya tafi ɗakin Akram ya ji shi a rufe. Ya yi ta bugawa don ya san yana ciki, amma Akram ya biris da shi, ya ƙi buɗewa. Don ya san zuwa wannan lokacin Amir ya ga Safina, kuma ya san bai wuce ya tambaye shi ya aka yi aure ta ba, wanda shi bai da amsar da zai bashi. Hakan ya sa ya ƙi buɗewa, ya yi kwanciyarsa yana jinyar zuciyarsa. Gaba ɗaya dai duk sun ƙosa an jima ta yi su ji yadda aka yi Safina ta zama matar Akram, duk da suna cikin murnar dawowarsu. Amma tunanin yadda lamarin zai kaya ga Amir ya rikice, sai surutu yake akan abin. Bayan sallar la'asar, kamar yadda Abba ya ce, haka gaba ɗayansu suka haɗu a babban falonsa na sama. Baba Kamalu ya buɗe tare da adda, Abba ne ya soma bayanin komai tun daga farkon zuwansu ta Algeria da sauya masu ƙasa zuwa Turkey don yi wa Akram aiki a can. Ya ci gaba da bayanin yadda Safina ta fara kawo masa abinci da yadda Umma ta gane cewar Safina 'yar Najeriya ce, da dai komai da ya faru. Abu guda ya ɓoye labarin tarihin Safina ta gaya masu, sun bar shi wannan a tsakaninsu. Kawai dai bayanin yadda aka yi ta zo Turkey suka faɗa, sannan da aikin da aka yi wa Akram, da bayanin likita akan gwajin da za a yi masa. Kai komai dai ya faɗa, har yadda aka yi suka haɗa auren Safina da Akram. Umma ma ta bada bayanin duk abin da Abba ya manta bai faɗa ba. Baba Kamalu ma ya ba su labarin yadda ɗaurin auren ya kaya, ya kuma tabbatar masa shine yi wa Safina waliyi. Abban Amir ma ya ce shine waliyin Akram. Sannan Baba Kamalu ya gabatar masa da satifiket na auren, sannan ya kira limamin da ya ɗaura auren. Nan take shi ma ya bada tabbacin shine ya ɗaura auren. Umma ta ɗaura da cewa, Akram ya samu matarsa cikakkiyar budurwa, don haka ku cire zargi a kanta. Duk ɗin faɗi tashi da Safina ta bata banzatar da kimarta ba na ‘ya mace. Ina so mu ɗauke ta a matsayin ‘yarmu, ‘yar cikinmu, banda nuna mata wariya, domin komai da ya faru ƙaddararren al'amari ne, kuma ta sadaukar da farin cikinta don namu ne.
Nan duk jikinsu ya ƙara sanyi kan ma Ami da ta ɗau abin da zafi da farko. Su masu Tima da suke nuna ƙyamarsu akan Safina duk sai suka saduda suka tausaya mata. Amir kuwa zufa ne ya shiga keto masa tare da tsantsar tausayin Safina akan irin wahalar da ta sha. Na ya gane ba laifin Akram ba ne. Zuciyarsa ta yi sanyi akan irin yadda Ubangiji ya kaddara auren Safina da Akram. Dole ya sanya wa ransa ruwan sanyi don ya tabbatar da Safina ta haramta a gare shi, kuma haka Allah ya tsara masa. Abba ya katse shirin da cewa, "Ina so gaba ɗayanku ku ɗaura lamarin akan inda Mina ce ko Tima abin ya faru da su, ya za ku ji? Don haka babu wanda ya wuce Allah ya jarabce shi kamar yadda ya jarabci Safina. Mu ɗauki haka ƙaddararren al'amari wanda babu tsimi babu dabara sai ya faru. Duk kuma wanda ya ja da wannan aure ko ya nuna rashin jin daɗinsa akan haka, to kamar ya ja da hukuncin Allah ne. Safina ya ce a gidan nan, duk wanda ya nemi takura masa, to lalle zan yi mummunar daɓa saɓa masa, kuma har da kai Akram, domin wallahi ka musguna mata, sai na ɓata maka rai, za ka sha mamakin irin hukuncin da zan zartar a kanka. Kuma da kyau a fara shirin, insha Allahu ranar Juma'a za a bikin tarewar Safina a kai ta ɗakinta. Wannan gaskiya ne, ina bayan ka, Allah ya sanya alkhairi." Cewar Abban Amir. Baba Kamal ya ɗaura da cewa, "Kai kuma Amir, sai ka yi haƙuri ka ɗauki ƙaddara. Ba wai an raba ka da Safina da gangan ba ne, haka Allah ya tsara. Sai ka yi ƙoƙari ka samo mata mu aura maka." Amir ya guntun murmushi ya ce, "Babu komai baba, wallahi komai ya wuce a gona. Haka Allah ya tsara kuma ban isa na ja da shi ba. Don haka ina neman alfarma da a haɗa ni da ‘'yar uwata Fatima." Ai gaba ɗaya falon sai ya karaɗe da murna, dama tuni Tima take son sa. Abba ya ce, "Masha Allah, ai ina ganin ba za mu je da nisa ba. Na sanya auren su nan da sati 2, na ɗaga tarewar Safina zuwa ranar, sai a je a fara shiri. Mun gode. Alhaji, Allah ya ƙara zumunci," cewar Abba Amir. Baba Kamalu ya ce, "Ai ina ganin sai dai a ƙara haɗa auren Umar cikin nasu, domin ina nema masa auren Amina, ina fatan ban yi son kai ba." Ya ƙare magana yana murmushi. Abba ya dariyarsa ta manya ya ce, "Masha Allah, ina Umar, ina Mina?" Duk suka amsa, sai ya ci gaba da cewa, "Kun ji abin da babanku ya ce, shin kun amince a yi wannan auren ko kuwa?" Mina tashi ta yi ta bar falon tana dariya, Umar ma murmushi yake ya sinne kai ƙasa. Wannan ya tabbatar masu da sun amince. Nan iyayen suka nuna murnarsu sosai, suka kuma ci gaba da tattauna maganar bikin. Yaran suka fita zuwa falon Umma. Tima tana riƙe da hannun Safina, ita kuma sai noƙewa take cike da jin nauyinsu. Akram kuwa fita suka yi da su Amir zuwa wani wajen shaƙatawa don tattaunawa. Gaba ɗaya wannan family sun yi kwanan farin ciki wanda duk tsanar da suke yi wa Safina ya koma tsantsar soyayya mai cike da ƙauna. Akram ne kaɗai mai ja da haka. Washe gari. Da safe misalin ƙarfe 9 na safe su Abban Amir suka zo gida. A nan suka karya, bayan sun gama ne matan da yaran suka yada zango a side ɗin Umma. Iyayen mazan suka ci gaba da hira, Abba ya kira Umma a waya akan ta ce wa Safina ta zo. Nan take Umma ta ce wa Tima ta raka Safina ɗakin Abban su. Bayan sun isa suka zauna kan kafet, Abba ya ce Safina ta bashi address ɗin gidan baffanta da kuma bayanin yadda za a gane shi. Nan ta bashi dukkan bayani, ya ce ta tashi ta tafi, suka koma side ɗin Umma. Abba ya kira direba da security guda biyu, ya ba su address ɗin gidan Baffa Bala, ya ce su taho tare da shi. Ba musu suka tafi. Suna isa Badarawa layin Balango Road suka tambayi gidan Bala Bafullaci dan shine inkiyarsa. Nan take aka yi musu nuni da gidansa da ke cikin layin, suka yi godiya suka ƙarasa ƙofar gida. Suka samu wani yaro suka ce ya yi musu sallama da Baffa. Sun yi sa'a yana nan, bai riga ya fita ba. Da yake safiya ce, sai gashi ya fito ya isa wajen motar cike da mamaki dan bai san su ba. Suka gaisa, sai ɗaya daga cikin security ɗin ya ce, "Kai ne Bala?" "Ni ne." "To saƙo ne daga Sanata Tahir Ali. Ya ce ya zo mu zo mu tafi da kai. In ka je za ka ji duk bayani." Baffa Bala ya bi su da kallon rashin fahimta ya ce, "Ta yaya zan bi ku haka kurum zamani na satar mutane? Bayan sanatan bai san da zama na a Kaduna ba, ni ban ma taɓa ganin sa a fili ba sai dai a TV. To ba inda zani." Ya gyara tsayuwa tare da rungume hannunsa a ƙirji yana hura hanci. Ya so ba su dariya, suka dai dake ɗayan ya ɗaga waya. Ya kira Abba ya shaida masa yadda suka yi da Baffa Bala. Murmushi Abban ya ce ya bashi wayar mu yi magana. Haka ya miƙa wa Baffa ya amsa, suka gaisa na Abba ya ce, "Kana magana da Alhaji Tahir Ali. Na ji an ce ka iya aikin gyaran fulawa, shine na ce nake son ka zo ka yi wa gidana na biya ka." Baffa ya washe baki, To ga nan zuwa Alhaji."
Sai ya miƙa wa security wayar ya ji batun kuɗi, ko gidansa bai shiga ba. Ya kwaɗe mota suka wuce, yana ta raba ido yana ganin gidajen masu kuɗi. Zuciyarsa tana hango masa irin maƙudan kuɗin da zai samu a gidan sanata. Bayan sun isa da suka kai Baffa falon Abba, sun samu duk suna falon kamar yadda suka bar su. Baffa ya zube akan kafet ya shiga miƙa gaisuwa. Duk suka amsa cikin fara'a, sannan Abba ya sallami security suka wuce. Na ya kira wayar Umma ɗin ya ce ta zo tare da Safna. Ba ɓata lokaci suka iso, tana shigowa ta ji gabanta ya faɗi ganin Baffa zaune kan kafet. Sai raba ido yake yi. Umma ta zauna kan kushin, Safna ta zauna gefen Umma kan kafet. Abba ya fara magana. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama Hibba nake muku fatan alkhairi. Bismillah.